Asiri ya tonu. Yanzu-yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kama 'yan ta'addan Boko Haramun bayan sun dawo daga aikin hajji a filin jirgin jihar Katsina. Sai dai kama waɗannan 'yan ta'adda na Boko Haramun ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta. Duk da dama akwai jama'a da dama wanda suke zargin gwamnatin jihar Katsina ta biya ma wasu 'yan garkuwa da mutane sun tafi aikin Makka, wanda kuma gwamnatin ta fito ta musanta haka. To sai dai kuma yanzu gashi gwamnatin jihar Katsina ne da kanta ta fitar da wannan sanarwa cewar lallai sojojin Najeriya sun samu nasarar kama waɗannan mayaƙa na 'yan Boko Haramun, wanda kuma suke 'yan asalin garin Borno ne, wanda kuma lallai sun biyo ta jihar Katsina ne domin kar asirinsu ya tonu. Abin da zai baka haushi shine waɗannan 'yan ta'adda kullum za ka gansu a kafafen sada zumunta sun fito suna iƙirarin cewar lallai su musulmi ne, amma kuma a zahiri ba sa yarda su dawo cikin gari inda musulmai suke, sai dai su dinga fitowa suna ɓata wa musulmai suna. Wanda kuma a yanzu gashi lokacin da suka tafi wannan aikin hajjin, ni na tabbatar ba za su taɓa fitowa su nuna cewar lallai su 'yan Boko Haramun ne ba, wanda kuma da za su bayyana kansu a matsayin 'yan Boko Haramun, ni na tabbatar take yanke tun a lokacin da za su tafi aikin hajjin ma za a kama su, ba za a bari su je ba. Kuma ko a yanzu da suka zo filin jirgi ba su bayyana cewar lallai su 'yan Boko Haramun ne ba. A'a, bincike ne na jami'an tsaro ya tabbatar da cewar lallai su 'yan Boko Haramun ne. Wanda kamar yadda muke faɗa shine, idan da sun san cewar abin da suke gaskiya ne, babu yadda za a iya yi lallai su gudu a daji su dinga kai wa mutane hare-hare. Sannan kuma daga baya in sa su tafi aikin haji su aje bindigoginsu su zo su shiga ta mutanen arziki, su hau jirgi su tafi ƙasar Makka su je su aikin haji su dawo. Wanda inda a ce lallai sun yarda da abin da suke 100% gaskiya ne, to ai ko lokacin da za su tafi aikin haji da makamansu za a gansu suna riƙe da shi a hannu. Tunda ko da wani lokaci duk wanda ba ɗan Boko Haram ba ɗan irin su sukan fito su kira shi da cewa lallai shi ɗan ta'adda ne, kuma su nuna cewa lallai shi ba mutumin kirki ne ba. To kaga su a matsayin su na mutanen kirki, kaga bai kamata a ce sun haɗa hulɗa da sauran musulmai ba wanda suke kallon su cewa lallai ba mutanen kirki ne ba. Kaga ya kamata a ce sun hau nasu jirgi ne na 'yan Boko Haramun, lallai sun tafi da shi ƙasar Makka. Sai kuma gashi nan ba su haka ba, inda suka zo suka hau jirgi na sauran al'umma, wanda kuma sanadiyar haka asirin su ya tonu, wanda kaga dukkaninsu yanzu sun riga sun shiga hannu, wanda kuma yanzu rundunar sojojin Najeriya lallai za ta ci gaba da bincike. Kamar dai wanda kuke gani a wannan bidiyon, lallai kun san ana ce mishi Bawa, wanda mutum ne wanda yake kawo rahotanni abin da ya shafi ƙasar nan tamu Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda duk wani labari wanda ake yaɗa jita-jita a kan shi, in ka san ka ji gaskiyan al'amari, to lallai idan ka shiga shafinsa to za ka ji komai filla-filla yadda ya kamata. Domin a kwanakin baya wanda suka fito suna zargin cewa lalle gwamnatin jihar Katsina tana da hannu wajen taimakon wa'innan 'yan ta'adda na Boko Haramun da kuma masu garkuwa da mutane. Akwai wanda suka fito suka musanta haka. To sai dai yanzu kaga ya tabbata gaskiya wancan zargi da ake cewar gwamnatin Katsina. Kaga ya tabbata wannan biyan kuɗin hajji da ake cewa gwamnatin Katsina ta yi ma wayannan 'yan ta'adda. To kaga ya tabbata haƙiƙanin wannan maganar gaskiya ne kenan, babu wani ja-in ja, tunda gashi an riga an kama wayannan 'yan Boko Haramun a ita jihar Katsina. Duk da dai har yanzu gwamnatin jihar Katsina kai tsaye bata fito ta ce komai game da wannan magana da ake yaɗawa ba. Duk da dai abin ba jita-jita ne ba, ya tabbata gaskiya, domin ita gwamnatin Katsina lallai ita ce ta sanar da haka. Dama ko da wani lokaci za ka ga ana zargin cewar 'yan siyasan nan suna sa hannu a wannan harka na ta'addanci. To amma abin da zai baka mamaki shine sai ka ga da dama kuma sun fito sun musa, domin ko shi yanzu Nasiru El-Rufa'i, babban dalilin da ya ji aka kama shi aka tsare shi a hannun gwamnati shine fitowa da ya nuna cewa lallai mai taimaka ma shugaban ƙasa, mai ba shi shawara a ɓangaren tsaro, lallai yana zargin cewa ɗan ta'adda ne. Wannan zargi da yake yi masa, dalilin da yasa kenan gwamnatin Najeriya ta kama shi ta rufe shi, wanda kuma kuna gani tun wajen azumin Ramadana yake a rufe, wanda kuma har yanzu ba a sake shi ba, wanda kuma babu wata rana takamamma wanda ake sa ran yanzu za a saki Nasiru El-Rufa'i daga hannun mahukunta akan wancan kalamai da ya fito ya faɗa. Gashi dai ko da abin da ya fito ya faɗa an san gaskiya ne, tunda bai da mulki a hannunsa, to haka za a yi mishi ƙarfa-ƙarfa a rufe shi, yana ji yana gani kuma ba za a sake shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka Sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ita ce, wai shin ba a arewacin Najeriya ba mu da irin su Sunday Igboho ne? Wannan Sunday Igboho mun riga mun sani mafarauci ne, dan farauta ne wanda ya zo ya shiga ɓangaren masu ya wato yan tawaye wanda suke neman a kafa jihar, wato ko kuma ƙasar Oduduwa, wanda a lokacin Buhari ya zama barazana ga ƙasa, wanda aka nemi a kama shi, gudu ya tafi Benin Republic, wanda yake bayan mutuwar Buhari ko kuma bayan saukan Buhari daga kan mulki ya dawo, wanda yake kuma ya ci gaba da wannan abubuwan nashi, wanda yake gashi yanzu ya kuma fasowa, inda wato an gan shi a gaba gaba wajen yaƙi da yan bindiga wanda suka kunno kai a wannan yanki na Yarbawa, wanda yake mun ga inda yake gargaɗi yana zuwa. Mun kuma ga inda aka ce ya ba da awa 2 a sako wasu mutane da aka kama a yankin sa na Igboho, wanda kuma mun ji labarin ai an sako mutane. So ba mu da irin su ne a arewacin Najeriya? Kwata akwai irin su sosai. Mun tana lokacin Alikwara, wanda shi ma ya yi taka rawa wajen yaƙi da yan bindiga, wanda ke a lokacin Yar'adua ya jawo shi a jiki, ya zama kamar wani personal mai bawa Yar'adua a shawarwari akan harkar yan bindiga da sauransu da crime da wato laifuka. To a lokacin an jawo shi a jiki, an yana ba da advice da sauransu, duk da wasu abubuwa da kansa yake yi, wanda ke bayan kaucewar Yar'adua, wato abubuwa suka canza, wanda mun ji lokacin da ke korafe korafin cewa an zo in ya kama mutane, ya kama yan bindigan daji ya bayar sai a saka, ya kama barayi ya bayar sai ga an sake su, wanda yake wannan yana barazana ga rayuwarsa, wanda ke mun ga akwai irin su suna nan da yawa. Kawai da only thing shine ba gudunmawa da ya kamata a ba su su fito su tunkari wannan abin. Sojoji da yan sanda alone ba za su yi wannan abu. Najeriya da faɗi, akwai dazuzzuka daban-daban. Mun ga drone su Sunday Igboho har drone ne da su. Mun ga inda suka je suna survey din drone cikin dajin Ibadan. Mun ga inda suke analyzing din abubuwa da shi. Ba wani mai ilimi ba ne fa can, ko turanci ba ya yi sosai, wanda ke to amma kuma kaga yanzu ya ja ragaman wannan abu, ya zo limelight, wanda ke definitely gwamnati na bayan sa da sauransu. To wannan muna da gwamnoni a arewacin Najeriya wanda su fito da irin wannan mutane din, su riƙa boost, su riƙa taimaka ma yan sanda da sojoji. Mun riga mun gani yan sanda da incapacitated, gashi ba yawa, ga ba kayan yaƙi, ba incentive da kyau. Mun ga a kwanan nan inda wani bidiyo da yan sanda sun ce sun debunking wannan bidiyo, suna waving saboda suna ganin in suka ce za su yi wani abu a wurin murƙushe su za su a kan hanya, suna waving da sauransu, which is terrible. Mun ga inda abubuwa suke, mun ga muna jin ƙorafe ƙorafe da yawa na da. So it is time irin su paramilitary din, irin su vigilante din, a empower su. Vigilante aka empower su, suna da ƙarfi sosai. Ba iya har ƙasashen da suka ba suna da vigilante da sauransu. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, da yake akwai irin su Sunday Igboho da yawa a nan arewacin Najeriya. Abinda kawai rage shine gwamnonin arewacin Najeriya, sanatocin arewacin Najeriya, yan majalisu, ministoci na da should come together, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su fito da irin wannan ƙungiyoyi, a sa sanitizing ɗinsu, a tace, ai waye, a empower ɗinsu, a ba su logistic da drone da su waye, su abin da su taimaka a licensing ɗinsu, su taimaka wajen combat. To mun ga abin da Igboho yake yi. So ba za mu iya irinsa ba a arewacin Najeriya, wanda yake from all indication yana da backing, yana da gudun, ana ba shi goyon baya. Gwamnonin South West, ƙasashen Arewa suna ba shi goyon baya. Hakan muka je South South, su ma suna da irin wannan abu. Muka je South East, so one of the vast arewa a ce gaba ɗaya babu irin wannan mutane da su nake. Mun san kuma suna nan, mun san suna nan wanda suna da irin wannan abu da za su fito, amma ba a ba su chance, ba a ba su dama. Da sun fara sai a daƙile, a frustrating din abin, a hana su, a outlawing da sauransu. Wanda yake lokaci yayi ya kamata a fito a zakulo da irin wannan mutane wanda ke su ma a ba su irin wannan mandate, a ba su irin wannan logistic, a ba su drone, a ba su waye, su tafi su taimaka su taimaka masu sojoji. Sojoji alone cannot solve this problem. Wannan abin da muka riƙa faɗa kenan, wanda ke lokaci yayi da ita su, particularly inda abin da fi tsamari a arewacin Najeriya, wanda ke inda ana so a daƙile wannan abu sai an shigo da irin wannan mutane, dole ne. Wanda ke karko a advanced countries ma suna amfani da underworld elements su fighting in crime. Idan ka je UK, Scotland Yard detectives suna amfani da underworld abubuwa su fighting. In ka je US, duk use terror to fight terror, duk akwai policy wannan hidden policy na. So this is what we keep on saying. So wanda ke kwanan nan, wanda ke yau, daga jiya zuwa yau, akwai wani abu da ya fito kan akan wato su ta yaya aka yi an kama 'yan Boko Haram, kwamandojin Boko Haram guda bakwai aka kama su a airport na Katsina, wanda sun dawo daga aikin haji. Ta yaya aka yi suka fice suka tafi aikin hajin nan? Wanda yake mun ga shi ministan cikin gida Tunji Ojo ya fito ya magana inda an kama manyan kwamandojin Boko Haram ne da na ISWAP, wanda aka kama su a nan, wanda sun tafi aikin haji har suka dawo. So thanks to akwai system suka ce suka fito da shi wanda yake da integration of identity management system na Nigeria, wanda ke da according to what they said sun gaji disintegrated system, wato wanda ke shine suka try database, wato database na management, identity management system na Nigeria, wato kundin duk wani ɗan adam na Najeriya da a rarrabe ke. To shine aka zo aka haɗe su, aka integrate din su kenan. Ta wannan system ne suka samu har suka gano waɗannan Boko Haram guda bakwai kwamandoji, wanda yanzu haka an kama su an danka su ga hannun DSS. To wannan da abubuwa da dama can akwai, muna da disfigured, disintegrated data management system, the scattered abin, identity management system, database was scattered, out of date, obsolete, antiquated data system, wanda ke duk da ƙasashen da suka ce through coagulated and integrated data system ake amfani ake fighting din crime. So wannan tuntun ya kamata a wuce wannan level din. To yanzu haka dai, so as a result of wannan simple integration da aka yi na data system na Nigeria, database, wato all database are integrated into one system that can easily accessible and what have you, a database na various sector na Nigeria. This is the meaning. So an yi amfani da wannan an gano wannan kwamandojin Boko Haram guda bakwai manya wanda sun tafi aikin haji, wanda suka dawo a jiya aka kama su, wanda tun ya sha, sorry, on Friday aka kama su aka miƙa wa DSS. So ta yaya aka suka fita suka je suka da ta yaya aka yi kwamandojin Boko Haram suna fita su shiga su abubuwa freely? No wonder. So wannan abu wanda yake enough is enough. Lokaci ya yi da duk wannan abu ya kamata a kawo ƙarshen sa.
A kawo ƙarshen duk irin wannan abubuwan, kuma za a iya kawo ƙarshen su din kawai da only thing is a yi abin da ya dace. Misali, yanzu inda na kawo irin wannan abu da nake ana integrating din shi yasa ake samu a civilian JTF da sauransu, duk suna taimakawa. Sannan a shigo da wannan hunters din, a shigo da wannan yan tauri, a shigo da waye, a sanitizing din su, a ba su equipment, a ba su logistic, a ba su technology, a ba experts su zo su koyar da su waye za su boost din security system na ƙasa, wanda yake haka ƙasashen Larabawa suka ga, saboda su ba za su tsaya su ga irin wannan abu ana masa irin wannan abu. Kuma gashi mun ga fa is more effective, mun ga gashi na is trending, inda shi Sunday Igboho yake zuwa yake ba da ultimatum, yake ba da gargaɗi, yake ba da awowi a sako kaza kuma a sako, wanda yake muna da irin su da yawa a arewacin Najeriya. Me yasa ba za a integrate din su ba? Su ma hunters su a integrate din su a arewacin Najeriya, a ba su mandate, a ba su a monitoring din su, a sanitizing, a licensing din su, a monitoring activities din su. Wallahi it is time. Amma jira a ga wai gwamnati security wai wai na farko da security, sojoji nawa muke da su, yan sanda nawa muke da su, paramilitary nawa, SS nawa muke da su, da vast area na Najeriya, particularly arewacin Najeriya. Sannan dazuka ne da ungoverned spaces, a lot of ungoverned spaces. Abinda kuke son kenan, akwai wanda yake akwai jungle, ka duba jungle ba ungoverned. Ungoverned ma'ana kawai na gwamnati bata san da wannan wurin ba, babu ƙarfin ikon ta a gurin. Saboda haka a nan ne bandit da terrorists suke zuwa su zauna su zaman su, saboda a security coverage architecture na kasa ba a cover wajen. That is why they are called ungoverned spaces. They are not governed, they are just there, left without the law, without any security surveillance, without anything. That's why they are called ungoverned spaces. A lot of ungoverned spaces, particularly arewacin Najeriya. So wannan kira ne ga wato gwamnoni, ministoci, sanatoci, manya na yan arewa su fito da wannan tsari a empowering din irin waɗannan vigilante din, wanda yake irin su Sunday Igboho din, wanda muna da irin su da yawa a arewacin Najeriya, a ba su da right equipment, a ba su da right mandate, a sanitizing din su. You see wonders.
Eh, to ai kaga dai in an ce da muka ce yan ta'adda sun je Makka, to yanzu ga an kama, an ce ISWAP da Boko Haram. So ai za mu ji detail su din su waye, su wane ne, kuma daga ina suka taho. Kuma yanzu haka ai akwai yan ta'addan da sun dawo daga Makka, wasu suna gidajen su cikin daji. Abubuwa ne za su ta hitowa insha Allah. Because abin da muke cewa, wa'annan mutanen sun je, an gan su, an ga kuma mutanen da suka yi mitin da su. So saboda haka wa'annan abubuwa da ke hitowa, mu muna yi ne don kare darajar al'umma. A ce wanda yake azalumi ya kashe ɗan adam, ya tashi wai ya tafi, ya samu chance wai ya je Makka ya dawo. Dan izgilanci kuma ya biyo irin ta airport din.
To yanzu kana nan kan bakanka kenan kan wannan magana, dakta?
Eh, to ai magana ne na cewa ana zargi. Sannan ka san magana ne na cewa a jami'an gwamnati na magana da mutanen nan. So ba sai ku hito ku ce a'a ba ku magana da mutanen nan, amma kowa ya sani, ka sani kai Malam Yusuf, cewa kowa ya gani a bidiyo inda barayin nan za su je local government, ga chairman, ga hakimi, ga magadai, ga su barayin nan da bindigogin su. To wane shaida ya wuce wannan cewa ana magana da su?
Wannan aka wani fage ne na sasanci, kamar wani tsari ne na sasanci, wanda kuma sun ce sasancin ma ya haifar da ɗa mai ido, yanzu an samu zaman lafiya wuraren da suka yi sasancin, saboda sun ba da misalai da irin ƙananan hukumomin Jibiya, ba tsara haka da sauransu.
To sai wannan in sun ce abu ya yi sauƙi, su mutanen da ke ƙasa ai sun san dai abin da ke faruwa. Kuma yanzu inda abin ya yi sauƙi, shiga da hita cikin Katsina zai wahala. Yanzu saboda Allah wa'annan daga zaka iya biyowa ta Mararraba Kankara, yanzu ta kanke ma tsoron binta ake. Baka magana su wajen Faskari, su Funtuwa, su kamar ma an sadakar da su. So saboda haka mu abin da muke cewa ba wai wani matsala ake abin da ba, abin da muke cewa ya kamata a duba abubuwan nan da mutanen mu samu sauƙin wannan wulakanci da ake musu. Kuma kowa ya san cewa yanda mutanen nan suke ɓanna. Shi yanzu da aka yi sasancin so ko sasanci na Kurfi. Shin sasanci ne kamar shi Jankare da ya zo da uniform na jami'in 'yan sanda, assistant commissioner of police da ya kashe, ya ɗauki kayan shi da sunan shi Aminu Umar? Wannan yanzu adalci ne? Shine kuma sasanci? Ka zo sasanci kuma ka zo kana bazge wani tsohon ciwo.
Dakta, wasu za su ce wai ku wace irin gudunmawa kuka bayar ne na kawo matsalar tsaron nan, tunda ku 'yan jihar Katsina ne, ba magana ba, tunda wasu suna zargin kamar kuna ririta wuta irin wannan maganganun da kuke.
A ai kowa ya sani sanda muka hito da wannan kwamiti namu, ka je ka tambayi ko 'yan sanda, mun haɗa kuɗin mu, mun zanna, kuma sannan gwamnatin din shi ta Malam Aminu Masari was serious, ta an aiki tare. Yau in ka je ba jihar da take da APC ɗin nan irin jihar Katsina, duk muna da hannu na kawo annan abubuwa. Mu kuma abin da muke so ba ta yiwu mu a zo a ce abubuwa na faruwa a jihar mu na zalunci, wai a ce duk ba wani dattijo, ba wani malami, ba wani dan tsohon dan boko ko dan bokon da ke ciki ko wani soja ko wani abin nan, wai daɗa kowa ya shiru, mutane ana kullum ana kore su. Shi talakan nan me aka all he wants yayi noma, yayi kiwo, ya je ya sadakautar da kanshi da abin da Allah ya kawo mashi. To sai a ce wai kuma magana ma ya zama matsala saboda Allah.
To yanzu ya zaka alakanta bayanan ka zargin da kai na farko da kuma yanzu bayanin gwamnatin tarayya na cewa an kama mayaƙan ISWAP da Boko Haram a filin jirgin Katsina kusan mutum bakwai?
Eh, to ai kaga dai in an ce da muka ce yan ta'adda sun je Makka kuma ana zargi, wato kamar wanda suka ji abin ba ma a ba su san turanci ba, zargi aka ce sai ku yi proving cewa wannan ba haka ba ne. To yanzu ga an kama, an ce ISWAP da Boko Haram. So ai za mu ji detail su din su wane ne, kuma daga ina suka taho. Kuma yanzu haka ai akwai su yan ta'addan da sun dawo daga Makka, wasu suna gidajen su cikin daji.
Su ba kama suke nan ba?
To sun samu sun kila sun ƙetare. To amma ka san kuma tunda abu ne aka fara babban security network ne yanzu ake duddubawa. Tunda yanzu abu kaga ya shafi kamar wajen su Oyo, to tunda ya samu Oyo can mutanen su sun san ciwon kansu. Duk wani mai ilimin da ke ƙasar nan sai da ya fito ƙasar Yarbawa ya ce shi bai da wannan abu. Mu ko dan saba kashewa an saba. Mu abin da ke ma damun mu, su shugabanninmu na nan, su gwamnonin nan, wai ba su so ma a yi.
Jama'a, kun ji sharhi da wa'innan mutane guda biyu suka kawo.
Akan wa'innan abin da ya faru na 'yan ta'addan Boko Haramun da aka kama a jihar Katsina. Kuma abin da zai baka mamaki shine a zahiri za ka ga gwamnonin nan suna nuna cewa wa'innan 'yan ta'adda ana yaƙar su ne. To amma kullum kuma sai ka ga ta'addancin yana ƙaruwa ne, musamman a arewacin Najeriya. Kwanan nan kuna ganin wannan shugaban 'yan bindiga aka hira da shi, wanda ake kira da Kacalla Muhammadu, wanda kuma shine ɗan bindigan da ya sace wani janar ɗin soja a jihar Katsina, wanda ya buƙaci cewar lalle gwamnatin jihar Katsina ta saki yaransa da aka kama masa, wanda ya ce idan kuma ba a saki yaransa ba, lalle zai kashe wannan janar ɗin soja. Wannan magana da ya faɗa ana ganin kamar wasa ne. A ƙarshe kuma gwamnati bata cika wannan umarnin da shi shugaban 'yan bindigan nan ya faɗa ba, wanda kuma a ƙarshe ya kashe wannan janar ɗin soja. Sannan kuma a jiya lalle an zanta da shi wannan Kacalla, wanda ya zo ya ƙara yin wasu bayanai, wanda ya ce banda kashe wannan janar ɗin soja, yanzu haka zai ƙara fakon manya-manyan a cikin gwamnati, wanda kuma ya tabbatar cewar ma'aikatan gwamnati ne, ko sun yi ritaya ko suna kan aiki, inda ya ce lallai zai kama su. Wanda ya ƙara faɗa a wannan lokaci da cewa ko da mutum ya kai matsayin gwamna, to lallai shi da hanyar da zai kama shi. Wanda ya ce a yanzu haka duk wani abu da yake yi a cikin dajin nan yana tare da jami'ai sosai a cikin gwamnati, sojoji da 'yan sanda, wanda kuma suke ba shi haɗin kai. Wanda ya ce ko wa'innan sojojin da aka turo domin su zo su kama shi, ya ce lallai idan ya ga dama ne har ma suka zo wannan daji, inda ce da bai ga dama ba lallai ba su zo ba. Wani lokaci za a ga wayannan 'yan ta'adda sun zo sun ba da bayanai, sai kaga cewar kaman bayanan su bayanan ƙarya ne. To amma kuma lokaci idan ka tsaya kai nazari, sai ka ga abin da suke faɗa gaskiya ne. Domin ko wa'innan bindigu, kowa dai ya san cewar lallai bindiga ba a ƙera ta a cikin daji. Duk inda ka ganta dole daga nan cikin gari ne za a ƙera ta, a ɗauke ta a kai ta daji. Wanda kuma gashi tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ake iƙirarin cewar a ƙasar nan tamu Najeriya an rufe boda, kuma an rufe ne saboda wa'innan 'yan ta'adda da suke addaban mutane ko da wani lokaci. To amma abin da zai baka haushi shine kullum in ka wayi gari ka tashi, za ga wannan hare-hare na ta'addanci yana ƙaruwa. Kuma kullum abin da ke ƙara ba mutane mamaki shine su dai wa'innan 'yan ta'addan Fulani, kowa san cewar lallai suna zama cikin daji ne, infomominsu lallai su ne suke zama cikin gari. Kuma kullum haka a zahiri za ka ga gwamnatoci duk shekara ana cire kuɗaɗe masu tarin yawa ana ba su, wanda kuma an yi haka ne domin lallai a samar da tsaro a yankunan da suke. To amma kuma sai ka ga maganan ya zama wasan yara, wanda ko gwamnan Katsina lokacin da ya hau mulki, abin da ya nuna cewa lallai duk wani abu da ya shafi gwamnatin nan za a yi shi a fili ne, ba za a yi shi a ɓoye ba. Amma sai dai babban abin da ya ba mutane mamaki, tun da ya samu wannan mulki sai ya ce lallai wannan magana da ya faɗa kuskure ce, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin wani abin yana buƙatar sirri, wanda kuma a ƙarshe kamar yadda Hausawa suke cewa yi amai ya lashe. To kaga wannan magana ta zama gaskiya. Gashi nan ya fito ya rantsuwa cewa duk wani wanda ya samu da zargin cewa lallai shi ɗan ta'adda ne, ko wane ne shi, ba za ta taɓa ɗaga masa ƙafa ba. To amma yanzu sai ga shi gwamnan Katsinan shi kanshi aka fito ana zargin cewa lallai wa'innan 'yan ta'adda ya ba su kuɗi su da yawa, wanda kuma sun tafi aikin haji. Sai kuma yanzu ga wannan wanda ya ƙara jawo cece kuce na cewar an kama wannan 'yan ta'addan Boko Haram a jihar Katsina. Banda shi kuma a kwanakin ma idan ba ku manta ba, lallai an yi sulhu da 'yan ta'addan nan, inda kuma a lokacin nan za a saki wasu kwamandojin su kimanin mutum 70, manya-manyan 'yan ta'adda wanda aka kama su aka tsare su. Amma kuma a wannan lokaci masana shari'a suka nuna cewa lallai bai su yarda da wannan sulhu da aka yi ba, balantana har a saki wa'innan manya-manyan 'yan ta'adda. Wanda daga wannan lokaci dai ita wannan magana aka ji shiru. Shin wa'innan 'yan ta'adda an sake su, ba a sake su ba? Wallahu alamu. Har yanzu dai wannan magana lallai babu ita. Tunda shi kashi wannan ɗan bindigan Kacalla Muhammadu da yake fitowa yana kirarin cewa lallai bana za su hana noma, kuma kamar yadda ya faɗa cewa za su kama mutane su ci gaba da kashewa, inda ya ce ko kwanan nan mutanen da ya kashe lallai sun fi mutum 100, amma shi ya ce wannan shi a gurin shi ba komai ne ba, domin kashe mutum 100 shi a gurin shi a rana ɗaya zai iya yin wannan aikin, inda ya ce kuma yanzu abu ne da ci gaba da yi kenan in dai ba a saka masa yara ba. Duk da irin wannan barazana da 'yan bindigar da suke yi, lalle sun sha ta ba su ɗaya ba su biyu ba. Har yanzu kuma wanda kwanan shi bai ƙare ba, bai mutu ba, yana nan yana ci gaba da rayuwa. Wanda kuma ko da wani lokaci su wayannan 'yan bindigan su abin da suke tunani shine lalle ranar gobe alƙiyama lalle ba za a hisabi ba, abin da suke tunani kenan. Kuma yanzu duk wanda suka kama shi suka kashe, lalle wannan alƙawari Allah ya ɗauka ba zai canza ba, lalle mutum ya riga ya yi mutuwar shahada.
Su kuma da suke gani lalle a wannan duniyar za su dawwama, saboda Allah ya ba su wata dama ai kaɗan, to kaga su dawwama a duniyar su gani. Kowa dai yanzu yana nan ya zira musu ido a ga yadda wannan al'amari zai ƙarike. Kuma na tabbatar ba zai taɓa yiwuwa a ce an dawwama a cikin masifa ba. Dole watan wata rana duk abin da ya tsanani, to lalle fa Allah zai iya kawo sauƙinsa cikin ƙanƙanin lokaci, ba tare da su wanda suka jawo wannan sanadiyar hakan lalle sun yadda ba. Dole in lokaci yayi hakan suna ji suna gani da ransu, kuma abin da suke na ta'addanci ne zai zuwa a gagare su, sannan kuma jama'a su dawo su ci gaba da walwala kamar yadda aka saba da. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.